Abu na farko shine ya zamanto kin samu kyakkyawan niyya lokacin da zaki aure. Da miji da mata su shiga auren da kyakkyawan niyya, kyakkyawan manufa. Wannan auren ibada ne, wannan auren da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, wannan auren neman yardar Allah ne, wannan auren hanyar aljanna ce. In kika samu wannan a cikin zuciyarki, wallahi zai zamanto miki tubali na abubuwa da yawa. Na farko, za ki ji ɗanɗanon abin da kike yi domin kin san neman yardar Allah kike yi. Za ki samu nutsuwa da aminci domin kin san duk abin da za ki yi a kan wannan hanyar gurin tabbatar da ita da inganta ta, kina da lada a gurin Allah. Za ki samu ƙwarin gwiwa da ƙara jajircewa saboda cewa aljanna nake nema, kuma aljanna ba ta samuwa cikin sauƙi, dole sai na wahala. Wannan duka yana cikin fa'idoji da za ki samu sanda kika ɗauki aurenki a matsayin mai ibada, addini. Lokacin da kika rasa wannan manufa, shi sa ƴar ƙaramar guguwa da ta taso sai ta yi, sai ta kai ki ƙasa. Sai ki ji ni na gaji, ni ba zan iya ba, ni wallahi kaza, ni kaza, ni kaza. Duk wanda ya san mecece aljanna ta fuskar labari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu nata, duk wanda ya san aljanna yana hango irin roman da Allah madaukakin sarki ya hakaita a cikin Alkur'ani na meye yake cikin aljanna, wallahi ya san ba za ta samu cikin sauƙi ba. To kuma ke sai Allah ya sanya cikin hanyoyin da ya samar miki da zaki samu wannan aljanna shine hanyar aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa wasu sharuɗa guda huɗu, ya ce idan mace ta cika su, za ta samu wata lagwada ta musamman a hanyar shigar ta aljanna. Mace ta tsaida sallolinta, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye mutuncinta, sannan kuma ta yi biyayya ga mijinta cikin abin da ba saɓon Allah ba ne ba. Ba kawai aljanna common ko shiga aljanna da za a ce kowa shiga ba, ita tana da wani matsayi na musamman. Ma'ana ina nufin ba kiran da za a yi wa wane da wance da wance a ce su zo su shiga aljanna ba, ba shi za a yi mata ba. Ita wannan tana da wani romo na musamman. Kun san me romanta? Manzo Allah ya ce za a ce da ita ranar gobe kiyama, shiga daga kofofin aljanna wanda kika ga dama. Ma'ana ba wai kawai ki samu, ina nufin ina ce kawai ko common ba ina kallala aljannan ba, a'a, ina nuna miki wani matsayi na musamman da kike da shi ne, da yanzu kin wuce gama garin mata wanda ba su samu irin naki ba, ta cewa zo ki zaɓa. Yanzu a nan gurin sai mu samu wata hajiya sai ta kawo atamfofi nan gurin guda biyar, sai ta ce za ta ba mawa duk wanda ya amsa tambaya. Misali, sai wata ta amsa tambaya sai a ce mata ungo. Za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Za ta yi farin ciki, ta samu sabuwa atamfa da za ta ɗinka ta kece raini. Amma in aka ce mata ta so kin amsa tambaya daidai, zo ki zaɓi wadda kike so, ya kuke ganin za ta ji? Sai daɗin ya ƙaru sama da wancan, saboda yanzu an bata wani ‘yanci, an girmama cewa yanzu kina da ra'ayi ki zaɓi abin da ke so. To irin gatan da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa macen da ta zauna a gidan auren ta lafiya, irin gatan da Allah zai yi wa macen da ta cika waɗannan sharuɗa da biyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ke kuwa kin san wannan gatan da zaki samu zai samu cikin sauƙi? Ba zai samu cikin sauƙi ba. Dole ke ma sai kin zage dantse, domin duk abu mai tsada ba a samun shi arha. Ke ma sai kin yi da gaske. Da haka in kin ɗauki aurenki a matsayin ibada, kin ɗauke shi a matsayin hanya ta neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, kin kyautata niyyarki gurin yin sa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ki, zai baki ƙwarin gwiwa, ke ma kuma za ki samu ƙwarin gwiwa gurin gudanar da abin da yake na haƙƙoƙin aure da sauke su da kamantawa gwargwadon hali.